Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, barkamu da warhaka. Wani sabon program ne muke so za mu fara gabatar da shi yau, wato mai suna Taskar Nasiha. Wannan wani program ne wanda zai rinka kawo mana hadisai, wato wanda za su ainihin amfane mu duniyar mu da lahirar mu baki ɗaya. Tsarabar da muka zo da shi na farko shine mun zo muku da ainihin wato tsarabar wani hadisi wanda Abu Huraira ya rawaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi manzon Allah ya ba mu ainihin wato wani sata ansa ne wanda mutum zai sami ainihin wato abin da ya shuka zai girbe shi a dandalin kiyama. Wannan abubuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza mata Ibnu adam, idan dan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalathin, ayyukansa gaba ɗaya sun yanke sai dai ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku da manzo Allah zai lissafa mana. Na farko sai manzo Allah ya ce sadaqatun jariyatin, wato sadaka mai gudana. Sadaka mai gudanan nan ya danganci gina masallaci, gina makaranta, gina gidan marayu, bohol, rijiya, bishiya da sauransu. Amma kada ka ce dole sai Allah ya bani kuɗi masu yawa ta yadda ni kaɗai zan sayi fili in gina shi. A'a, ko gani kai ana gina makaranta ko gina masallaci, abinda Allah ya hore maka, bulo 100 ne, bulo 3 ne, bulo 5 ne, buhun siminti 1 ne, daidai da abinda Allah ya baka. To ka sani lallai ka sa jari daidai gwargwadon ƙarfinka, sannan kuma za ka rinƙa samun lada daidai gwargwadon ƙarfinka. Abu na biyu sai manzo Allah ce aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ya bari ake amfana da shi. Wannan ilimin ya danganta ko yadda mutum kai a aji, ko yadda shi kai a makaranta, nasiha kai masa dalilin ka ya tuba ya bar abin da yake na zunubi ko na laifi. To ka sani a duk lokacin da ɗalibin ka ya je ya karantar, to kai ma fa ka sani kana da kamasho na wannan ɗalibin naka da kuma ɗalibin ɗalibin ka da ainihin ɗalibin ka ya karantar. Kana da wannan kamasho har iya wato abada bayan mutuwarka. To dama wannan shine ainihin mahallin shahid ɗin. Abin da nake so in fara magana wato akai shine, idan baka je ilimi ba ta yaya zaka karantar har ka samu wannan garaɓasa? In baka yi karatu ba ta yaya zaka karantar har ka samu wannan garaɓasa? Sannan a wannan lokaci da muke ciki baka da wani uzuri da zaka je ma Allah da shi ya karɓu ta hanyar cewa baka da damar zuwa makaranta. Hanyoyin ilimi sun yawaita yanzu, sun faɗaɗa sosai ƙwarai da gaske. Ko ka je makaranta, in baka je makaranta ba akwai majalis na karatu. In baka je majalis ba akwai hanyoyin samun ilimi ta hanyar kafofin sadarwa masu ɗimbin yawa, wanda ga su nan muna gani, ko a tura maka a waya ko kuma in ka hau intanet ka gani. Don haka a yanzu baka da uzurin da zaka je wa Allah da jahilci. Mu sani babu jahili a aljanna. Duk mutumin da gashi aljanna to lallai fa mai ilimi ne. Ba wai yana nufin sai ka zama shehi wane ko gingime malami wane ba. A'a, sai ka san da zaka bauta ma Allah sannan ka samu aljanna. Sai abu na gaba, manzon Allah ya faɗa ya ce aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa na gari da zai rinka masa addu'a bayan mutuwarsa. Wato bayan ya mutu, wannan shi ke nuna mana cewa darajar 'ya'ya da kuma albarkarsu. Idan Allah ya sa ka haifi 'ya'ya, kai musu tarbiyya ta gari ta yadda ko bayan mutuwarka za su rinka maka addu'a, to ka sani fa ka yi wa kanka wani wato gini ne ko wani tanaji, ko kuma ka buɗe wa kanka wani account wanda za ka rinka samun lada da alkhairi ko bayan ainihin wato mutuwarka. A duk lokacin da yara suka ɗaga hannu suka ce Allah ya ma iyayensu wato albarka, gafara, wato Allah ya gafarta mahaifina ko Allah ya gafarta mahaifiyata, ku sani wannan addu'a direct take tafiya ainihin wato ga ainihin wa'annan iyaye nasu. Dan haka manzo Allah na ja mana kunne ne, ko kuma ce yana mana nasiha ko na ba mu sata ansa, cewa kada mutum ya sake ya mutu ba tare da ya buɗe ma kanshi account ko dai duka na wa'annan wato account ba, wanda Allah ya taimake shi wani za ga ya samu duka, wani kuma sai ga Allah ya albarkace shi da ƙwaya biyu tal, wani kuma Allah ya albarkace shi da ainihin ƙwaya ɗaya daga cikin wani abubuwan da manzo Allah ya lissafa. To ala ayyi hal, kada dai mutum ya sake ya mutu bai buɗe wannan account ko da guda ɗaya ne daga cikin wannan account da manzo Allah ya kiyama na dandalin kiyama da ainihin mutum zai ainihin amfani da shi a rayuwar shi ta gobe ba. Allah ya ba mu dacewa. Mai magana Muhammad Idris Kumbash. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Kar dai ku manta. Taska ta ainihin wato nasiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.